A domin kada ki manta da alƙawarinmu, domin idan har kika ci amana, to lallai sai na koyar da ke darasi. Ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Ko da bayyana wannan aljanar ta ruwa, sai ta ci gaba da mawa Safiya magana kamar haka. Shin kin yarda kuma kin amince? Shin kin yarda kuma kin amince? Magana ta mata ansa kuwa a kunne. Ba tare da wani dogon tunani ba sai Safiya ta ce, "Eh, na yarda na amince. Zan sadaukar, amma menene zan sadaukar miki?" Sai aljanin ya ce, "Kada ki damu, amma idan har lokaci yayi zan waiwaye ki. A domin haka yanzu ki ɗibi ruwan nan sannan ki je tsakiyar garin ku zubar da shi. Bayan kin zubar da shi, ƙasar za ta shanye ruwan. To idan dai har kika yi hakan, lalle ruwa zai wadace ku. Kuma ku da kuma shiga matsalar rashin ruwa har abada. A domin haka kada ki manta da alƙawarin mu, domin idan har kika ci amana, to lallai sai na koyar da ke darasi." Jiki na bari Safiya ta ɗibi ruwan. Bayan ta koma ƙauyen nasu, mutane sai mamaki suke yi akan wai ko shin ina ta samo ruwan nan ne. Ko da mutane suka fara tambayar ta, sai taimawa kowa shiru ta ci gaba da tafiyarta. Duk a burinta na isa tsakiyar ƙauyen, duk a burinta na isa tsakiyar ƙauyen. Su kuma dai sun dage sai binta suke yi da tambayoyi. A sakamakon dai sun san cewar a kan faɗin wannan ƙauyen babu ruwa, domin tun ana a washe gari Safiya za ta je madatsar ruwa ta lahira, babu wanda ya ƙara kai wani abu mai suna ruwa a bakinsa a wannan garin. Mamakinsu bai ƙare ba har sai da suka ga ta saki tulun a ƙasa, ya fashe, ruwan ya zube a ƙasa. Sai mutane suka yi mata ca, wasu ma duka suka fara kai mata saboda abin da ta aikata. Amma kuma kafin kowa ya ƙarasa abin da ya yi niyyar yi, sai suka ji gari ya ɗauki kiɗe-kiɗe da raye-raye. Ana ta shewar cewa ruwa ya zo, ruwa ya zo, ruwa ya zo. Duk sai suka fasa aiwatar da nufinsu. Ai kuwa duk sai kowa ya fara rugawa zuwa gidan shi a domin ya ɗauko abin ɗiban ruwa. A taƙaice dai a ranar duk wata wahalarsu ta zama tarihi a wannan garin. Bayan shekaru 2, Safiya tana kwance a ɗaki domin ta lula duniyar tunani sosai. Sai ta ji wata iska mai ƙarfi ta fara kaɗawa ta ko ta ko ina. Bayan wasu daƙiƙu sai iskar ta ƙara ƙarfi. Safiya dai tana kwance a inda take, kuma ta ga iskar ta fara curewa. Sai wannan halittar wacce ta gani a madatsar ruwa ta lahira ta bayyana. Sai halittar ta fashe da dariya.
Safiya, da fatan baki mance alƙawarinmu da ke ba.
Eh ƙwarai, ban manta ba, amma baki faɗa min ko menene abin da zan baki ba a wancan lokacin. Sai aljanin ya ce,
To a halin yanzu na zo ne domin faɗa miki abin da nake da buƙata ki bani. A saboda haka abin da nake da buƙata shine ina da buƙatar ki bani ƙannenki guda biyu.
Sai Safiya ta ce, "Ƙanne na fa kika ce?" "Eh, ƙannen naki." Ba ƙaramin tashin hankali Safiya ta shiga ba. Sai ta ɗan yi ƙoƙari ta dake tare da cewar, "Eh, ai in dai dan wannan ne ba komai. Abu ne mai sauƙi, amma ina roƙonka da ka bani ɗan lokaci." Ko da Safiya ta fara faɗan haka, sai aljanin yake ganin kamar ma tana neman rena mai hankali ne, saboda haka bai ma tsaya saurarar ta ba. Sai aljanin ya yi can gefen ƙannan nata wa'inda suke ƙanƙama a jikin mahaifiyarsu, duk suna bacci. Ko da mahaifiyar yaran nan ta ji an kwashe mata 'ya'ya daga hannunta, sai ta farka a firgice tare da ƙwallara wani irin ihu, tare da hawaye a idanunta, "Wayyo Allah 'ya'yana, wayyo Allah 'ya'yana, wayyo Allah, na shiga uku 'ya'yana." A firgice Safiya ta farka daga baccin da take yi har ya sa ta yi wannan mummunan mafarkin. Ashe ma mafarki take yi, wannan aljanin bai zo ba. Amma abin mamakin shine mahaifiyarta ma a firgice ta farka cike da tsananin tsoro a idanunta, sannan tana share gumi. Sai Safiya ta matsa kusa da mahaifiyar tata, sannan ta tambaye ta cewar, "Mama, menene ya faru da ke na ga kin farka a firgice haka?" Sai mahaifiyar Safiya ta faɗa mata kalan mafarkin da ta yi. Cike da tsananin mamaki sai Safiya ta ce, "Mama, wallahi ni ma kalan mafarkin da na yi kenan." Safiya ta shiga cikin matsanancin tashin hankali a sanadiyar ita har ta ma manta fa da wannan abin da ya faru. Amma kuma gayi yanzu sun yi mafarki iri ɗaya da mahaifiyarta, anya babu alamar tambaya akan wannan al'amarin? Tana zaune ta rabka tagumi, ta lula duniyar tunani. Sai ta ji wata iska ta fara kaɗawa kaɗan-kaɗan, sai ta fara ƙarfi. Kamun wani ɗan lokaci sai iskar ta fara curewa a guri guda tare da tunkaro inda Safiyar take. Cikin tsananin mamakinta sai ta ga wata irin halitta. Wannan dai bai yi kama da aljanin nan na madatsar ruwa ta lahira ba, amma dai wannan aljanin ma yana ɗan kama, yana ɗan shige da jinsin wancan aljanin. Sai aljanin ya ce, "Na zo ne a domin in taimake ki Safiya. A hakikanin gaskiya wannan jinsin tamu wacce take ƙoƙarin raba ki da ƙannenki har guda biyu.
Ta kasance ita shaiɗaniya ce, kuma hakan ya taɓa samo asali ne da wani abin al'ajabi da ya taɓa faruwa a wannan ƙauyen da madatsar ruwa ta lahira take a ciki. Shin kin san dalilin da yasa ake ce mawa wannan gurin madatsar ruwa ta lahira? Shin kin san abin da ya canja komai? Shin kin san illar da ke tattare a cikin wannan ruwan? Shin kin san ƙarfin aljanin da yake cikin wannan ruwan? Shin kin san dalilin da yasa ikon sharri ya koma yana mulkar wannan wajen? Sai Safiya ta ce, a'a, amma ni ina mai baki haƙurin cewar ni a yanzu mafita nake nema kawai, ban san jin labarin wannan gurin. To na san dai masu sauraro su suna son su ji labarin wannan gurin. To duk mai so ya ji labarin wannan wajen, kun ga Safiya dai ita bata so a bada labarin wannan wajen ba yanzu. Amma duk mai so a bada labarin asali menene ya saka wannan madatsar ruwa ta lahiran ta koma haka, ya saka mana a comment section. Na gode, mu ci gaba da labarinmu. Ni a yanzu mafita nake nema, ba wai son jin labarin wannan garin ba. Don Allah ki taimaka. Sai aljanin ya ce, to a halin yanzu shine ga wannan kyallen, dukan su ki kwantar da su akan gado sannan ki lulluɓe su a cikin wannan farin kyallen. Ki sani halittar mu duk yadda ta kai ga shedancinta ba ta iya ganin abin da aka rufe shi da farin kyalle.
Safiya ko tana godiya ta amsa wannan kyallen, a nan take ko ta je ta aikata kamar abin da wannan aljanin ya umarce ta da ta aikata, duk da sunan za ta taimaka mata.
Ina miƙo gaisuwa ga uwargijiyata. Ki sani cewa na aikata kamar yadda kika buƙata da ni, kuma kamar yadda kike tunani hakan ne ya faru. Wannan yarinyar tana ƙoƙarin saba wa alƙawarin ku. Ta yaro kyau take ba ta ƙarko.
Haƙiƙa,
haƙiƙa, na yi maka alƙawarin wani ɓangare mai tsoka a jikin yaran nan.
Cike da murna wannan aljanin da aka aika ya fara dariya. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Na gode.
A ɓangaren Safiya kuwa sai ta fara wani tunani akan wannan halittar da ta zo mata. Wai shin yaya aka yi wannan halittar ta san abin da yake faruwa? Sannan kuma ta zo da ƙoƙarin taimaka mata a daidai lokacin da take buƙatar taimakon. Duk a zuciyarta take faɗan wannan maganan. Sai kuma ta ce, ni dai na san cewar babu wanda ya san da wannan labarin. Anya babu yaudara a cikin wannan al'amarin? Bayan wasu 'yan awanni, sai sama ta koma tana rugugi, tamkar tasowa hadari da ruwa mai ƙarfi. Ga wata iska mai tsananin ƙarfi da take kaɗawa. Ga wata iska mai ƙarfi da take kaɗawa. Kwatsam sai ga wannan aljanin ya bayyana wanda Safiya ta mawa alƙawarin sadaukar mai da koma menene. Sai wannan aljanin ya fara magana kamar haka.
Safiya, na zo ne a domin amsan alƙawari na.
Sai Safiya ta ce, wani alƙawari kenan? Ai ni baka faɗa min ainihin abin da zan baka ba. Sai wannan aljanin ya ce,
ƙwarai kuwa, to amma a yanzu na zo gaya miki ne tare da ɗaukan alƙawari na wuce.
Sai Safiya ta ce, to shikenan, yanzu dai me kake buƙata? Ka faɗe shi ko ma menene ni zan maka. Sai aljanin ya kuma dariya. Sannan ya ce, ina da buƙatar ki sadaukar min da ƙannenki guda biyu. Take gaban Safiya ya faɗi dam. Sai ta ce, a'a, dan Allah ka bani wani zaɓin. Sai aljanin ya ce,
ba na magana biyu. Mun riga mun yarjejeniya da ke akan duk abin da na buƙata za ki mallaka min shi. A domin haka yanzu nan zan je in ɗauki abin da nake da buƙata.
To da yake daman aljanin ya san komai, sai ya nufi inda ya ga wannan farin ƙyallen can kan gadon kenan. Sai Safiya ta fara ba shi haƙuri akan, dan Allah ka taimaka kai mawa iyayena da ni adalci, kada ka mana haka, ka mana adalci. Amma ba tare da ya saurare ta ba, sai ya nufi kan gadon tare da ɗaukar ƙannan nata.